Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna ‘Ya Mace Kyautar Allah, kashi na 21, wanda Khalisat Haidar ta rubuta. Aminci WhatsApp group da ke Saudiya suka ɗauki nauyin kawo muku. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku har zuwa ƙarshen labarinmu na yau.
Ga waɗanda suka dinga aiko mana da saƙonni da tambayoyi ta WhatsApp 'yan satuttukan baya da suka wuce suka ji shiru, to yanzu za su iya ci gaba da aiko da tambayoyinsu da kuma saƙonninsu sakamakon komai ya daidaita. Muna godiya sosai da sosai.
‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ce muku da safe bayan sun gama gaisawa. Ya yi dariya ya ɗago ta ya ce, "Sako mu je mu yi breakfast, my baby." A hankali ta ce, "Shiryawa zan yi." Ya ce, "Okay, ina jiran ki a ƙasa." Yana faɗin haka ya juya ya fita. Miƙewa ta yi ta fito da kayanta za ta sa. Sai da ta fara amfani da muskin da Anta Amina ta bata, sannan ta shirya cikin atamfa jaba, ta fesa turare, ta sa hijab, ta sauko ƙasa. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Da rana suna zaune a falo yana kallo, ita kuma tana kwance a gefensa tana game da wayarsa. Ta ce, "Samun koma makaranta fa." Ya juya yana kallon ta ya ce, "Eh, sai sati mai zuwa za ki koma ki." Ta ce, "Sir, me yasa ba ka son ka yi lecturing? Sir, me yasa ba ka son ka kuma yin lecturing?" Ya girgiza mata kai ya ce, "Na gama period ɗina ne, clinic zan koma yanzu. Ina da saboda na ya kamata na koma aiki." Bata kuma cewa komai ba har aka kira sallar la'asar. Ya yi alwala ya tafi masallaci, ita kuma ta haura sama don yin sallah. Da daddare ta karɓi wayar shi wai za ta kira Yaya Aliyu. Shi dai kallonta kawai yake yi. Ta dinga kiran yayan nasu amma still a kashe. Wannan karon kuka ta saka masa wai ya ƙi ya shiga. Shi dai bai tanka mata ba. Ya dai lallaɓa ta, ta ci tuwo da miyan vegetable ɗin da Tima ta kawo musu. Da ƙyar ta dinga cin abincin don gaba ɗaya baya ranta. Daga ƙarshe ta bar masa sauran ta koma sama ta bi ya bi ta da kallo. Ko da ya shigo ɗakin ta wajejen 10:30, ta yi wanka ta canza kaya zuwa na bacci. Tana zaune a gaban madubi tana ƙoƙarin ɗaure gashinta amma ta kasa tsabar cikinsa. Dama a gida Yaya Aliyu ko Mami ne ke taya ta ɗaure gashin nata don ko yayyinta ba wani iyawa suke da gashin nata ba. Kasa ci gaba ta yi ganinsa, ya ƙaraso gaban madubin yana kallon ta kamar mai raɗa ya ce, "Zan iya taimakon ki?" Bai jira cewar ta ba ya kai hannunsa kan gashin ta fusge kanta da sauri. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ba na so." Shiru yayi yana kallon ta, ta ɗauki net ta shiga tura gashin nata a ciki kawai. Ita ta yi takaicinta yanda ma za ta tashi tsaye da kayan jikinta kawai take. Da ta san zai shigo yanzu da tuni ta kwanta. Rungume hannayensa kawai ya yana kallon ta. Ta gama tura gashin duka bai gama shiga net ɗin ba. Ta miƙe da sauri ta nufi gado don ɗaukan hijab ɗinta. Ya fusgo ta haɗe da ta faɗa kan ƙirjinsa don dama daga singlet sai da tirikwata ne kaɗai a jikinsa. Ƙara ta saki da tsabar tsoratan da ta yi ta fara kiciniyar ƙwace kanta, amma ya ƙi ya sake ta yana kallon ta. Hawaye ya cika idonta, muryarta na rawa ta ce, "Please stop this, sir." Cikin kaushin murya ya ce, "Stop what?" Tuni jikinta ya ɗau rawa ta fashe da kuka sosai tana girgiza masa kai ta ce, "Please sir, ka yi haƙuri don Allah ka sake ni." A hankali ya sake ta ya koma gefen gado ya zauna ta sulale nan ƙasa. Zuciyarta kawai bugawa take da ƙarfi. Murya can ƙasa ya ce, "Ki je ki yi alwala." Da sauri ta ce, "Na yi sallah, sir." Ya ce, "Na sani, ki yadda na ce." Jiki a mace ta tashi hawaye na sauko mata ta nufi bayi. Ta ɗauro alwala amma ta ƙi fitowa. Ta kusa minti 10 a tsaye a bayin. Ta ji ya ce, "Zainab." Muryarta na rawa ta ce, "Na'am." A hankali ta tura ƙofar ta fito ta same shi a zaune a gefen gado yana kallon ta ya ce, "Ɗauki hijab." Ta ɗauki hijab ɗinta. Ya shimfiɗa darduma ya ja su sallar nafila raka'a biyu. Ya daɗe yana da addu'a kafin ya juyo yana kallon ta. Ya dafa kanta da ta rufe ido da sauri gabanta na faɗuwa. Addu'o'i ya kuma yi musu yana kallon yadda zuciyarta ke bugawa Bugun zuciyarta sai ƙaruwa yake. Sai da ya shafa addu'ar har lokacin idonta a rufe sannan ya ɗaura hannu a ƙirjinta daidai zuciyarta. Ta buɗe ido a tsorace za ta yi baya ya fusgo ta cikin sanyin murya ya ce, "Ki natsu Zainab. Na ji zuciyarki gaba ɗaya wani irin bugawa take, ya kamata ki zauna ki nutsu." Hawaye kawai take tana kallon shi a tsorace. Hijab ɗinta ya shiga cire mata, ta riƙe da sauri ta fashe da kukan da take dannewa, muryarta na rawa ta ce, "Please sir." Bai kula ta ba ya cire hijabin, ta fara ƙoƙarin miƙewa ya jawo ta jikinsa. Turarsa ta shiga yi jikinta na rawa amma ya ƙi sakinta, sai ma rungume ta tsam da ya a jikinsa. Ya ɗago kanta a hankali ganin irin kukan da take yana kallon fuskarta ta ce, "Sir, don Allah ka." Rufe idon ta ya da hannunsa ya haɗe bakinsa da nata. Ɗaukewa ne kawai numfashinta bai yi ba don tsayawa ta a gun. Lokaci ɗaya ta yunƙura ta tura shi da ƙarfinta amma ba riƙon wasa ya yi mata ba. Ya kusa minti 30 ya ƙi sake ta. Yana abu ɗaya. Duk jikinta ya yi sanyi, kukan ma ta kasa yi sosai sai numfashinta da yake kamar zai ɗauke. Ɗauke ta yi da ƙyar ya nufi gado da ita. Nan fa labari ya canja don koma mata ya kamar ba Dr. Sharif ɗin da ta sani ba. Ganin babu mai kwatanta a hannunsa a wannan lokacin ya sa ta dinga haɗa shi da Allah da Annabi. Jikinta na rawa don kukan ma kasa yi ta tsabar tsorata. Shi ma roƙon nata yake amma duk ba ta fahimtar me yake cewa don babu ma'ana. Tunda take bata taɓa tsorata haka ba a rayuwarta. Dr. Sharif ya bata tsoro ba kaɗan ba, shi kam gogon duk bai san ma tana yi ba. Ihu ta shiga yi tana tura shi duk a banza. Bata san lokacin da ta ƙwalo ma yayanta kira ba, ta dinga kiransa cikin kuka ya taimake ta. A nan ne ta ga ya tsaya. Ita dai da ta samu ya sake ta bata jira wata wata ba ta sulale da rarrafe ta shige bayi jikinta na rawa ta kulle. Can cikin dare ganin bacci ya dame ta ne yasa ta ɗan buɗe ƙofar bayin. A hankali tana leƙa bedroom ɗin ta ga ba kowa. Fitowa ta yi da sauri ta sa key a ɗakin sannan ta koma gefen gado a sanyaye ta zauna. Wani rigar baccin ta fiddo. Rigar baccin ta fiddo ta cire towel ɗin jikinta ta sa rigar. Sannan ta nufi kan gado ta ɗauki rigar baccinta da take wajen ta koma bayi. Ta sa a mashin ta dawo ta kwanta duk jikinta a mace. Washe gari da asuba ta farka ta shiga bayi ta yi wanka sannan ta ɗauro alwala ta fito. Tana idar da sallah ta koma ta kwanta. Nan da nan bacci ya kuma ɗauke ta. Sai 9 da wani abu ta tashi ta koma bayi ta wanke baki sannan ta fito ta shirya cikin doguwar riga 'yar kanti. Ta gyara gashinta da ta ɗaure. 10 saura ta ji an ƙwanƙwasa ƙofarta. Gabanta na faɗuwa ta miƙe ta nufi ƙofar duk da ta san waye ta ce, "Waye?" Muryarsa ta ji ya ce, "Sauko ki yi breakfast." Cikin sanyin murya ta ce, "To," sannan ta koma ta zauna. Bayan minti 10 ta miƙe ta fita daga ɗakin bayan ta sa hijab. Ta sauka ƙasa ta same shi yana waya. Kanta a ƙasa ta shigo falon, da ganin ta kasan a tsorace take. Ta raƙufe jikin kujera ta zauna ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Suna can dining." Shiru ta yi bata kuma ɗagowa ba. Ya ci gaba da danna wayarsa. Murya can ƙasa ta ce, "Ina kwana?" Ya ce, "Kin tashi lafiya?" Kai kawai ta gyaɗa masa ta miƙe ta nufi dining. Haka kuma ta ci gaba da rayuwa a gidan har ta cika sati ɗaya. Shi dai bai wani canja mata fuska ba sai dai ya daina shiga ɗakinta ya kuma daina zama inda take. Komai daga nesa nesa suke yi. Bata kuma fasa tambayar shi waya ta kira Aliyu ba, shi ma kuma bai fasa bata ba. Daga ƙarshe dai cewa ta yi ya je gida ya karɓo mata wayarta don ta dinga kira akai-akai ko zai shiga. Yau Litinin tana idar da sallah ta koma baccinta na gado da ya shigo ɗakin. Tun bayan ranar sai yau ya shigo ɗakinta. Tana kwance ta yi ɗaiɗai a gado tana bacci ya ƙarasa kan gadon ya bugi filon da take kai. Buɗe ido ta yi ta miƙe. Ta miƙe zaune tana kallon shi. Sanye yake da farar jallabiya ta manne a jikinsa, da ganinsa ka san daga wanka ya fito sosai kuma ta yi saurin jan bargo. Ba tare da ya damu da hakan ba ya ce, "Ba za ki makarantar ba ne yau?" Ta zaro ido ta ce, "Oh, zan je mana." Juyawa ya fita daga ɗakin ta miƙe ta shiga bayi da sauri don kimtsawa. Ko da ta fito shiryawa ta yi cikin atamfarta riga da siket bayan ta ɗan gyara fuskarta ta kalli agogo ta ga har 8 ta yi shi ma.
Da sauri ta fiddo da hijab ɗinta ta sa takalmi, sannan ta ɗauki jakar makarantar ta ta fita ta sauka ƙasa. Zaune ta gan shi a falo yana sanye da baƙar suit blue da blue t-shirt a ciki, sai necktie ɗinsa. Ƙafarsa sanye yake da safa. Wow, sai ka so ka ƙara satar kallon shi kamar yadda Afifa ta dinga yi idan ta gan shi. Hannunsa riƙe da kofi yana sha a hankali. Ƙarasowa falon ta yi kamar ba ta son taka ƙasa. Ta durƙusa daga ɗan nesa ta ce, "Na gama sir." Kallon ta ya ɗan ya zaro ido ya ce, "Ai na gani, breakfast fa?" Turo baki ta yi ta ce, "Sani, bana breakfast a gidanmu." Ya ce, "To ai nan ba gidanku ba ne, ki tafi ki nemi abin da za ki ci a kicin." Ta zaro ido ta ce, "Sani, na zan yi latti fa." Ya ce, "To sai me? Idan ban tashe ki ba fa? Da ban tashe ki ba fa? Ya kamata ki tafi kicin yanzu yanzun nan, don ba za ki ko ina ba idan ba ki karya ba." Hawaye ne ya taru a idonta, ta miƙe ta nufi kicin. Tea kawai ta haɗa ta fito, ya kuma maida ta ta dafa indomie. Da ƙyar hawaye na sako mata ta koma ta dafo guda ɗaya. Yana tsaye a kanta a dining ɗin ta dinga tura abincin da ƙyar. Sai da ya ga kaɗan ya rage sannan ya juya ya koma falo. Niƙab ya sa ta ɗauko a sama sannan suka fita daga gidan a tare. Har department ya kai ta, yana kallon ta ya miƙa mata ɗaya wayarsa ya ce, "An jima direba zai zo mai da ke gida, zai kira ki." Ta gyaɗa masa kai ta karɓi wayar, ya miƙa mata 2K ya ce, "Gashi nan ki yi lunch." Kin karɓa ta wai ba za ta ji yunwa ba. Ya harare ta ya ce, "Ki karɓa." Da ƙyar ta karɓi kuɗin, kanta a ƙasa ta ce, "Na gode." Sannan ta buɗe motar ta fita. Sai da ya ga shiganta aji sannan ya yi reverse don bai son abokansa lakcarori ko student ɗin su gan shi. Afifa ta yi mamakin wai ashe kusan duk student ɗin da lecturers ɗin sun san aurenta da Dr. Sharif. Hakan ya sa ta ji kunya sosai don sai tsokanar ta suke ta yi, student ma kuwa ba student ba malaman wajen tsokana. Maryam dai sai murmushi take don Afifa ta ba ta mamaki da bata gaya mata ba. Ita kanta Afifa ta ji kunyarta sosai. Suna gama first lecture ɗinsu ta nufi department ɗinsu Anty Jidda. Duk sun yi mamakin ganin ta a school, ta rungume yayin nata tana tambayar su maminta. Sadiya ta ce, "Mami na gida, ina sa ɗin naki?" Boye fuska Afifa ta ta ƙi ba su amsa. Suka dinga dariya. Ta shagwaɓe fuska ta ce, "Ni dai ba na so fa. Anty Sadiya, yayanmu fa?" A sanyaye ta yi tambayar, duk suka yi kamar ba su ji ta ba. Lokaci ɗaya hawaye tare a idonta ta ce, "Ku kula ni don Allah." Tausayi ta ba yayin nata. Jidda ta ce, "Ya dawo amma ya koma wani aiki." Da sauri ta ce, "Da gaske?" Duk ƙarya suka shirga mata, hakan bai hana su cewa eh mana ba. Ta yi shiru da ganinta duk jikinta ya yi sanyi. Can dai ta kalle su ta ce, "Yaushe za ku zo ku gani?" Jidda ta ce, "A ina?" Nauyin ta ce musu gidanta take yi, don haka tana murmushi ta ce, "Gidan sa mana." Suka saka dariya gaba ɗaya suka ce suna nan zuwa ƙarshen sati. Sanin tana da lacca ne ya sa ta rabu da 'yan uwan nata ba don tana so ba ta koma aji. Suna fitowa daga masallaci da Maryam suka nufi cafeteria. Sai a sannan ta shiga ba ta haƙuri akan bata kyauta mata ba. Wai abubuwan ne suka ɗan zo da matsala da farko, shi ya sa hakan ya faru. Nan Maryam ta fahimce ta ta ce, "Haba, babu komai Zainab, sai dai mun zo ganin gida kawai." Murmushi kawai Afifa ta yi, suka yi abin da ya kawo su cafeteria sannan suka koma lecture. Ƙarfe 4:30 wayar da Dr. Sharif ke jakarta, wayar da Dakta ya bata ya soma ringing, ta fiddo daga kiran ta ɗaga kiran daga ɓangaren ta aka ce, "Hajiya, na zo ɗaukar ki ne, in ji oga." Ta ce, "Okay, kana ta ina?" Ya gaya mata ta na Maryam da sauran 'yan matan nata da suke 'yan ƙawayen nata da suke tare. Suka yi sallama, ta nufi inda ya ce mata yake. Da ladabi ya gaishe ta bayan ta shiga sannan ya ja motar ya nufi gate. 5 da 'yan mintuna ya fakin a gida, ta buɗe motar ta fita ta nufi ƙofar shiga gidan don dama ya ba ta spare mukulli. Ta buɗe ƙofar sannan ta shiga falon da sallama ta kulle ƙofar da ke.
Sama ta haura ta shiga bedroom ɗinta, ta shiga bayi ta yi wanka, ta fito ta canja kaya, sannan ta sauka ƙasa tana tunanin me za ta girka. Ta lura yana son shinkafa da miya, don haka ta yanke shawarar dafawa. Cikin mintuna 40 ta gama haɗa girkinta. Tana jerawa a dining ta ji an buɗe gate. Da sauri ta ƙarasa abin da take, ta haura sama da gudu. Da spare key ya buɗe falon ya shigo ya nufi sama. Ya kusa minti 30 da shigowa kafin ta fito falon daga baya. Ta ga baya nan, sannan ta koma sama suka ci karo a stairs. Ta ɗan rusuna kanta a ƙasa ta yi masa sannu da dawowa. Ɗago ta yana kallon ta ya ce, "Ya lecture?" Kai kawai ta iya gyaɗa masa, ya yi murmushi ya haɗa ta da jikinsa. Murya can ƙasa ya ce, "Kin yi missing ɗina a school ko?" Ƙwace kanta ta shiga yi, ya ƙi sake ta, hakan ya sa ta saka kuka. Tsayawa kallon ta ya can ya sake ta ya ƙarasa cikin falo. Ta haura sama da sauri. Har aka yi isha ba ta sauko ba duk da yunwar da take ji. Ƙarfe 9 saura ta yi shirin bacci ba ta saka hijab ɗinta sannan ta fito. Kwance ta same shi a falon yana kallo. Ɗan nesa da shi ta zauna a ƙasa ta ce, "Ina kawo maka, in kawo maka abinci?" Juyawa yana kallon ta ya ce, "Na ci ai." Bata kuma cewa komai ba ta miƙe a sanyaye ta nufi dining ɗin. Ba laifi ya ɗan ɗibi shinkafar ya ci. Ta ɗauki plate ta ɗibi kaɗan ta bar dining ɗin. Sai da ta wuce sannan ya ce, "Ya lecture?" Ta juyo ta ce, "Alhamdulillah." Daga haka ta haura sama. Ko da ta fito kai plate ɗin kicin bata gan shi a falon ba. Washe gari ko da ya shiga tashin ta ya ga har ta shirya, ya jingina a jikin ƙofa ya ce, "Ashe dai kin iya tashi da wuri." Murmushi kawai ta yi ta duka a ƙasa ta gaishe shi. Ya gyaɗa mata kai ya ce, "Kin tashi lafiya?" Sunkuyar da kai ta yi ta ce, "Um." Daga haka ya ce, "Ki sauko ki nemi abin da za ki ci kafin lokaci ya wuce." Hijab ɗinta ta ɗauka ta sa sannan ta sauko. Ƙarfe 8 da 'yan mintuna ya ajiye ta a gaban department kafin a lura da shi. Ya yi juyawarsa ya bar makarantar. Tsaye take a kicin tana girka jollof rice bayan ta dawo daga school misalin ƙarfe 3. Sai dai duk hankalinta baya kan yankan salad ɗin da take. Ta rasa dalilin da ya sa ta kasa daina tunanin Aliyu. Yanzu kam kawai son sanin halin da yake ciki take. Ƙamshin turaren da ta ji ne ya sa ta juya da sauri ta gan shi a tsaye a bakin ƙofa. Sanye da ƙananan kaya ya rungume hannayensa. Ba ƙaramin tsorata ta yi ba don ba ta san ma yana gidan ba. Ga shi tun ɗazu ta shigo. Murmushi ya ce, "Sannu da aiki." Ta ɗauke kai da sauri tana ta ce, "Dama kana nan ne?" Ya ce, "Eh." Shiru ta yi bata ce komai ba. Ya ƙaraso kicin ɗin ya ce, "Ya lecture?" Ta ɗan turo baki ta ce, "Sir, wannan lecturer da ya replacing ɗinka ya ba mu wani assignment mai wahala. Wallahi ni ba iyawa zan yi ba." Ya ‘yar dariya ya ce, "A'a, ke fa gunki duk assignment ɗin course ɗina wahala ke gare ki. Kar ki laƙama wa Dr. Ahmad." Za ta yi magana ta ji wani shegen zafi ya ratsa ta, ta fasa ihu a gigice. Ganin hannunta ta yanke ta ƙaraso kicin ɗin da sauri ya kama hannun ya ce, "Subhanallah." Kuka ta fashe da shi ta ce tana tsalle tana kiran maminta. Ya nufi washing basin ɗin da ita ya buɗe ruwa ya shiga wanke jinin don ganin gun da ta yanke. Ba wani babba ba ne ba, sai dai jini ba kaɗan ba ne yake zuba. Kashe gas ɗin yayi ya ja ta suka fita daga kicin ɗin. Har lokacin tana rusa kuka suka haura sama ya buɗe ƙofar falon shi ya shiga da ita sannan ya nufi bedroom ɗinsa yana riƙe da ita. Daina kukan ta tana kallon haɗuwar falon shi baki buɗe. Har suka shiga bedroom ɗinsa shi ma ta shiga satar kallon ko'ina kamar idonta zai yi magana. Kusan komai na ɗakin blue da fari ne, ya burge ta sosai kamar na gidan yayanta na can Nasarawa. Gefen gadonsa ya zaunar da ita yana riƙe da hannun har lokacin cike da damuwa da ɗan tausayinta ya ce, "Sorry my wife." Turo baki ta ce ta ci gaba da kukanta tana cewa, "Wayyo ni wallahi da zafi zafi yake min sa." Bata rufe baki ba. Ta ji ɗumin bakinsa a yatsan nata da ke jini har lokacin. Ta zaro ido tana kallon shi ta ga idonsa a lumshe yake. Jin yadda yake tsotson yatsan ya sa a hankali ta ce, "Sir." Ya kusan minti 7 bai cire bakinsa da kafin ya buɗe rinannun idanunsa a hankali yana kallon ta. Ta sunkuyar da kai ya yi murmushi cikin kasalalliyar murya ya ce, "Ya daina?" Ta kai ta gyaɗa masa ya miƙe zaune. Ya miƙe ya zauna gefen gadon kusa da ita har suna jiyo numfashin juna yana riƙe da yatsan nata.
Ya ce, "In ɗan sa miki magani ko kaɗan ne?" Zaro ido ta yi tana ɗan komawa baya ta ce, "A'a, zai mun zafi." Ya kuma matsawa dab da ita ya shiga share ɗan hawayen fuskarta cikin sanyin murya ya ce, "Me yasa ba ki son mu yi rayuwa yadda mata da miji suke yi, Zainab?" Gabanta ne ya faɗi lokaci ɗaya, ta haɗe rai ta wani tsuke baki. Murmushi ya rungume ta a hankali. Ya ɗaura fuskarsa a kan wuyarta tare da lumshe ido yana shaƙar daddaɗan ƙamshin jikinta. Murya can ƙasa ya ce, "Ki daina tsoro na please Zainab, Allah kaɗai ya san irin son da nake yi miki. Ki ƙaunace ni kamar yadda nake son ki. Ke kaɗai ce macen da na fara yi ma kallon soyayya a rayuwata, Zainab. Gaskiya na makance a kan son ki." A hankali ta shiga tura shi, gabanta na faɗuwa ganin muryarsa ya soma canja salo. Amma ya ƙi sake ta. Lokaci ɗaya ta tsorata da shi, ta fashe da kuka ta ce, "Ni ka bar ni in ci gaba da girki na sa." Ganin abin da yake mata ya sa ta ruɗewa ba kaɗan ba, jikinta ya ɗau rawa. Ranar ma yayanta da ta kira ne kaɗai ya cece ta, don tura ta ya miƙe ya shiga bayi kamar ana hankaɗa shi. Daga haka ta samu ta ɗauki ɗan kwalinta, ko zip ɗin nata ma bata tsaya rufewa ba, ta fice da gudu daga ɗakin, ta shige nata ta kulle ta dinga rusa kuka. Ba ta son irin abin da yake mata ita dai, har washe gari bata fito daga ɗakinta ba, ga shi da yunwa ta kwana, ga assignment ɗin da aka bata bata yi ba. Ƙarfe 7 da wani abu ta sako da shirin makaranta, ya sa ta same shi a zaune a falo, shi ma ya yi shirin fita ofis, yana sip ɗin kofi yana kallon news kuma. Kasa ƙarasowa cikin falon ta kanta a ƙasa, juyawa yana kallon ta, lokaci ɗaya ya murmushi ya ci gaba da shan kofi ɗinsa. Hawaye ne ya shiga bin kuncinta, ta juya da sauri za ta koma sama ya kira ta. Tsayawa ta yi sai dai bata juyo ba, ya miƙe ya ƙaraso inda take ya ce, "Kin tashi lafiya?" Kai ta gyaɗa masa ba tare da ta juyo ba. Ya ce, "Kina da lakca ne da safe ne yau?" Girgiza masa kai kawai ta yi. Ya juya ya koma falon, ita kuma ta nufi kicin. Indomi ta dafa ta koma sama. Duk da yunwar da take ji, kasa cin indomin ta yi sai cakalkala ta take tana wasa da ita. Buɗe ƙofar ɗakin yayi ya shigo yana kallon ta ya ce, "Direba na yana waje, idan za ki sai ya tafi da ke, ki yi masa magana kin ji, tunda ba yanzu kike da lakca ba, ni zan wuce." Yana faɗin haka ya ajiye mata 5K a gaban miro ya ce, "Ni na tafi." Miƙewa ta yi da sauri kamar za ta yi kuka ta ce, "Sa assignment ɗin fa." Ya ɗan yi shiru kafin ya ce, "Kawo in gani." Jakarta ta nufa ta fiddo da hand out ɗin ta ƙarasa kusa da shi. Ta miƙa masa ya karɓa yana kallon takardar, ya kusa minti 5 yana dubawa kafin ya ƙarasa cikin ɗakin. Ya zauna a gefen gado ya ce, "Ɗauko biro da calculator." Ɗaukowa ta yi ta miƙa masa, ya nuna mata gefensa ta zauna, sannan ya shiga yi mata bayanin topic ɗin da yadda za ta yi assignment ɗin. Ta shagwaɓe fuska ta ce, "Ni dai sa ka rubuta min please, ba ganewa zan yi ba." Kunnenta ya ja ya ce, "Ke kenan kullum ki ce ba za ki gane ba. To wannan karɓi abin rubutun nan." Kukan shagwaɓa ta saki har da buga ƙafa ta ce, "Sani dai wallahi sai ka min." Kallonta ya tsaya yi kafin ya yi murmushi ya fara rubuta mata. Ta miƙe za ta bar wajen ya fusgo ta ya ce, "Ina za ki? Ki tsaya ki ga yadda ake yi." Ta turo baki ta ce, "Kicin zan je na kai plate." Sake ta ya ci gaba da rubutun. Ta ɗauki plate ɗin ta fita, da kwaf ɗin sauran kofi ɗinsa ta dawo tana kallon shi ta ce, "Sa in shanye?" Ya ce, "Kina so ne?" Ta ce, "Ai baka haɗa min ba." Ya ce, "Ok, zan dinga haɗa miki." Daga haka ta shanye sauran kofin ta dawo gefensa ta zauna tana kallon yadda yake ta mata solving ɗin question ɗin. Ta ɗan yi tagumi tana kallon farin hannunsa da ke ɗauke da kwantaccen baƙin gashi, a zuciyarsa ta ce kamar na yayanta. Cikin ƙanƙanin lokaci ya gama assignment ɗin gaba ɗaya, ya tsaya yana dubawa. Shafa takardar ta yi ta ce, "Ina son kalar rubutun ka sa." Kallon ta yayi ya kwaikwayi muryar ta ya ce, "Da gaske?" Rufe fuskar ta ta yi da sauri tana dariya. Don kanta ta zame hannunta, ya tsaya kallon idonta da ya ɗan kumbura ya ce, "Me ya sami idonki?" Ɗago kai ta yi ta sa hannu tana shafa idon ta ce, "Ni ma ban sani ba." Ya ce, "Kin yi kuka dai." Ta turo baki za ta ɗauke kai, ya riƙe haɓar tata. Ta yi saurin rufe idon ita kunya.
Irin riƙon da ya yi mata ne ta kasa ko ƙwaƙƙwaran motsi saboda irin riƙon da ya yi mata. Wannan karon sume masa ne ta kusan yi don kukan ma kasawa ta yi sosai, numfashinta da ke sama-sama. Ganin haka ya sa ya ƙyale ta ya miƙe da ƙyar, bai ma ganin gabansa, ya fice daga ɗakin. Ta kusa minti 10 kafin numfashinta ya yi daidai. Ta miƙe zaune da sauri, ta ja bargon jikinta na rawa ta rufe kanta, ta dinga rusa kuka kamar ranta zai fita. Bayan minti kusan 30 ta ji fitowarsa daga ɓangaren shi, sai kuma ta ji fitar motar shi. Da ƙyar ta miƙe ta cire ragowar kayan jikinta ta nufi bayi. Wanka ta ta ɗaura towel ta fito. Ta ɗauki wani kayan ta saka sannan ta nufi kan gadon jiki ba ƙwari don har lokacin gabanta bai bar faɗuwa ba. Ta ɗauki agogonsa da sauran neckties ɗinsa daga ɗakin ta nufi ɓangaren shi. Kan kujera a falonsa ta ajiye masa sannan ta fice da sauri ta koma ɗakinta. Wani sabon babin kukan ta buɗe ta dinga yi kamar wacce aka yi ma mutuwa. Har lokacin lakcan da ya yi ba ta miƙe ba kuma ba ta da niyyar yin hakan. Daga ƙarshe bacci ne ya yi awon gaba da ita. Tun daga wannan abin da ya faru ta fara wasa 'yar ɓuya da shi har na sati ɗaya. In dai ta san yana gidan ba ta fitowa, shi ma kuma baya shiga inda take. Direba ne yake kai ta school duk safiya sannan ya koma ya ɗauke ta da yamma. Yana lura da ƙarfe 7:30, ta lura da ƙarfe 7:30 yake fita. Don haka ƙarfe 8 take fitowa direba ya kai ta makaranta. Girkin ma da take ajiye masa da take yi ta ajiye masa ta daina ajiyewa ta yanzu. Kulli yaumin ta dawo daga makaranta sai ta tabbata baya gidan take saukowa falo ta yi abin da za ta yi. Duk ta lura sosai bayan magariba yake shigowa gidan yanzu. Ba ƙaramin rama ta yi ba don ta ƙi kwantar da hankalinta, ko da yaushe cikin tunani take. Babban damuwarta ita dai sai ta san ko Yaya Aliyu ya dawo ko bai dawo ba. Kusan kullum sai ta je department ɗin su Anty Jidda ta tambaye su ya dawo, sai su ce mata a'a. Babu ranar Allah da zai wuce ba ta yi trying lambobinsa ba, amma kullum switch off. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da ci gaban labarin. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani.